Ayan ce idan mutum ya tafiya ya halasta mene? Ya sha azumi. Ko ba shi da lafiya? Ya halasta mene? Ya sha azumi. To wannan shi kuma sai kin azumi da gangan gaba ɗaya. Aka yi azumi ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, aka gama da gangan yaƙi. Sai a yaya kenan shi kuma? Shi ma sai a ce to sai ya rama waɗannan azumomin. Allah sa kun fahimta. Maganar shi ba maganar ramuwa ba ce wannan magana, maganar azaba ce kawai. Ina fatan fahimta. Wanda ya sha da Ramadan da gangan, to maganar azaba ce kawai, sai dai ya ɗauki hanyoyin da malamai suka ce ya kubatar da kanshi daga wannan azaba ta hanyar tuba da istighfari da yawaita ayyuka alkhairi. Da haka mutumin da ya ƙi yin sallah ga suka kaci iya cewa to ya hukuncin shi kenan? Hukuncin shi ne tuba, taubatan nasuha. Allah ganda bakin shi da zuciyar shi gaskiya tuba. Mataki na biyu ya ta istighfari. Mataki na uku yawaita aikin alkhairi, ko Allah ya yafe mashi wannan laifin da yi. Haka mutumin da ya ƙi yin azumi da gangan ba magana ya rama. Ina fata mun fahimci wannan abun. Allah samu dace.